Sauri tafi wajen mahaifinka da mahaifiyarka kai yaƙinka a cikinsu. Wanda yake da uwa da uba, ina shi ina ɗauka ya je yaƙi wani? Ai ya fara tsayawa ya yaƙi kansa a cikinsu. Ka fara tsayawa ka sauke nauyi da haƙƙin da yake kanka na iyayenka, to ya fi maka komai. Ashe kenan kaga a zahiri hadisin yana nuna mana cewa mutum baya fita yaƙi ba tare da izinin iyayensa ba. Ba ka ɗauki makami ka tafi kai yaƙi da abokan gaba ba ba tare da izinin iyayenka ba, illa sai yaƙin da yake kawo muku hari aka yi ba zato ba tsammani aka tare ku a cikin gari. To wannan ba buƙatar sai ka nemi izinin iyayenka, domin magana ake ta kariya kawai a lokacin. Amma in yaƙi za a fita, to a je a nemi haƙƙi ko yardar iyaye, uwa ko uba a tsakaninsu. An fahimta? Saboda me? Shi wannan jihadin da za a je a yi na ɗaukan makami a yaƙi, wato jihadi asgaru ne, jihadi akbaru kuma za a iya ce masa ma shi wannan jihadin za a ɗauki makami fardu kifayatin ne, fardu kifaya. Amma jihadin da za ka yi a cikin iyayenka, wannan fardu ainin ne. Mahaifiyarka da mahaifinka ba wanda zai tsaya ya yi musu abin da za ka yi musu. Kai ne kaɗai alhakin ka taimake su, ka ci da su, ka kula da su, tsaftar su, musamman in sun girma, girma ya kama su, rauni ya same su, to kai kaɗai kake da haƙƙi akan kaga ka ba su kulawa ta abinci, ka ba su kulawa ta lafiya, ka ba su kulawa ta gurin zama, ka ba su kulawa ta ɗebe kewa. Dole ne in kana da iyaye suka kai wannan matsayin, to sai ka samu wannan alaƙa kai da su. Amma kana da uwa ta yi kwana 30 bata ganka ba, kuna gari ɗaya, anya kana neman albarka? Uwa, kana da uba ka yi kwana 30 kuna gari ɗaya, amma bai ganka bai sa ka a ida ba. Ba ma maganar wai ya ci abincin gidanka ake ba, ba maganar ya ci abin da ka ci ba ko ya sa abin da ka saka, a ya ganka ma a idansa. Kai kwana 30 baka gan shi ba, ko kana zaton wai zaka samu abin da kake nema? Ko da ka samu, istidraji ne. Amma dai kaskancin duniya ka gama haɗuwa da shi, balantana na lahira. Saboda haka wanda yake da iyaye an nuna masa mahimmancin iyaye. Kalli dai matsayin jihadin nan, yadda manzo Allah yake faɗa bayan sallah me yafi? Manzo Allah ce jihadun fi sabilillah, ka je ka ɗaukaka addinin Allah. Amma gashi ya zaburo zai je, aka ce kana da uwa da uba? Ce suna nan. To koma cikin su kai jihadi, koma cikin mahaifanka da mahaifiyarka. Yasa duk wanda Allah ya bawa waɗannan a raye, to Allah ya haɗa shi da babban aiki. Yi iya ƙoƙarinka kaga ka kyautata musu ta hanyar da za su yadda cewa kai ɗa ne na ƙwarai, kai ɗa ne mai biyayya a gare su, kuma kana jin tausayin su, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala.